Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce wai daɗi na da gobe saurin zuwa. Yau gashi Allah ya kawo mu ƙarshen Satumba. Yadda farkon Satumba ya zo da abubuwan mamaki, Satumba ta zama gagarumin wata na narko da azaba ga Yahudawa. Haka ƙarshen Satumba ya zo mana da abubuwan mamaki. Wai yau gamayyar taron tinƙahon duniya ne ƙarƙashin mahaukacin kare na Washington da Netanyahu na Tel Aviv, wai su ne za su yi ma mujahidai wayo da dubara. Sun ƙirƙiro wasu takaddu da suka kira takaddun sulhu, sun tattara sharuɗan da suke tunanin cewa zai ba su nasara, nasarar da tankokin yaƙinsu da jiragen yaƙinsu da drones drones ɗinsu da missiles ɗinsu da sojojinsu ba su ba su ba a filin daga. Wai wannan nasarar ita ce yau suke son takaddun sulhu su ba su. Objectives ɗin yaƙi guda biyar da Isra'ila ta jera a Gaza, ko ɗaya ta kasa ta haƙaƙar. Sun sha azaba, sun sha narko, sun ci kwakwa, sun ci wuya. Al'ummar Gaza, mujahidan Gaza sun yi defeating ɗinsu a battleground. Sun kasa komi a filin daga, an ci su da yaƙi. Sinwar na ɗaya da Sinwar na biyu sun zama musu wasu irin zakoki masu yaga. Yau kunya ta kama su, sun yi kashe-kashe, sun yi rushe-rushe, sun tarwatsa civilians, sun yi duk aika-aikan da za su yi wanda ba a yin shi a yaƙi. Sun tattake dokokin yaƙi na duniya, sun duk abun da bil'adama yake ganin bai kamata a yi ma hatta itace da dabbobi ba, sai ma al'ummar Gaza. Amma al'ummar Gaza suna nan riƙe da wuta, suna nan riƙe da makamai, suna nan riƙe da bindigoginsu da igwa-igwa ɗinsu, wanda su ne suka janyo Yahudawa suka kasa mamayar wannan zirin. Zirin daga baki ɗayan shi murabba'in kilomita bai kai 50 ba, amma sun kasa anshe shi. Rundunar da ake cewa wai jaishul lazi la yuqharu, rundunar da ba a iya rinjaya, rundunar da ake cewa ita ce mai ƙarfi na huɗu a duk duniya, ta kasa defeating ɗin mujahidan da ba su wuce 40,000 ba, yau shekara 2 ana bugawa. To wai shine shi wancan da ya tashi gidan rawa, wanda bai san komai ba sai caca, wai ya ƙirƙiro, ko kuma in ce an sa shi ya ƙirƙiro wasu sharuɗa wai guda 15 ko 20 na sulhu, wai idan Hamas ta yarda da su za a yi sulhu. Sharuɗan kuma ba komai ke cikin su ba illa biya ma Isra'ila buƙatocin ta da ta je ta biya a Gaza da ƙarfi bata iya ba. Yanzu kusan za mu iya cewa al'ummun da suke ƙarƙashin tinƙahon duniya bisa jagorancin Trump da Netanyahu da gurɓatattun ƙasashen Larabawa wai sun haɗa kai, sun yi taron gangami, za su je Gaza su yi ma Hamas a hazabu ɗinta. Sun yi Hamas ta musu Badar, sun yi Uhudu, Hamas bata karaya ba, shine yanzu suka son su yi Ahzab. Sun taro sharri da makirci a naɗe cikin takarda, sun tinkaro Gaza da shi. Tunaninsu sun sanya mujahidai cikin kwana, idan ba su yadda ba da sharɗin da suka sa, sai a ce su ne ba su yadda ba, don haka a darkake su. Abin da zai ba mutane mamaki, tun jiya ana sanarwa kusan duk ƙasashen Larabawa waɗanda suka fara taɓa komi, dama tsoro duk ya cika su, dole ta sa suka yi magana, wai sun dawo yanzu suna goyon bayan waɗannan takardun na sulhu. Egypt, Turkiya, Pakistan, Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawan Gulf duk sun nuna goyon baya. Yanzu kusan idanu sun koma ma mujahidai ne, ƙungiyar Hamas da Jihadul Islami su ake jira a jimi za su ce. To Hamas da Jihadul Islami da sauran ma ƙungiyoyin muƙawama da ke a Palestine, musamman waɗanda ke zirin Gaza, ba dolaye ba ne. Ƙwararrun masana ne kuma masu fikira, masu tunani, waɗanda kuma suke samun irshadi na ilhama daga wajen Allah saboda alaƙa su da Alƙur'ani, saboda alaƙa su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka mayaudari ba duniya bai sai yaudare su ba. Yanzu jiya Qatar ta miƙa musu takardun sulhu, amma ga dukkan alamu na ɗaya dai ba za su yarda da sharuɗan ba, amma ba za su fito su ce ma duniya ba mu yadda ba kai tsaye, saboda abin da ake so su yi kenan, don a ce to yanzu laifinsu ne. Za su nuna eh suna maraba da waɗannan sharuɗan da aka kawo, amma sai in za a gyara kaza da kaza da kaza da kaza a cikin takardar.
Wato yadda aka yi yo makirci da dubara aka cusa bukatocin Isra'ila cikin wayo a cikin takarda, haka su kuma za su mayar ma makirai da sakamakon makircin su, su kawo wasu sharuɗan da za su ce a ɗan gyaggyara nan, a sa nan, a gyara nan, a sa nan, wanda su kuma zai ƙara tabbatar musu da nasararsu. Kila misali, batun hitar Isra'ila daga zirin Gaza za su wajabta shi. Batun cewa wai a yi wata runduna ta Larabawa ta kula da zirin Gaza, za su nuna ba su yarda da shi ba. Amma za su iya cewa sun yarda a matsayinsu na Hamas za su aje hukuma ta wato za su sauka daga jagorancin hukumar da ke gudanar da Gaza, a sanya Falastinawa da hukumar Falastinawa su kula da jagorancin siyasa, amma makaman su na nan a hannunsu. To ta nan ne za su reshe zai juye da mujiya da izinin Allah, duk da ba mu san me za su fitar ba, amma ga dukkanin alamu hasashe na nuna waɗannan abubuwan ne za su yi. Ba za su ce sun yadda ba, kuma ba za su ce ba su yadda ba, za su ce za mu yadda, amma ga yadda muke tunanin ya kamata ta kasance. Dama waɗannan sharuɗan an sa su ne domin a harzuka Hamas ta ce ba ta yadda ba, sai goyon bayan da yanzu aka fara samu a duniya zuwa ga Hamas, sai al'umma su dawo suna blaming Hamas. Ana son goyon bayan a kalla shi. Manufa ta ɗaya kenan. Manufa ta biyu, bayan kalla goyon bayan, sai a tirsasa Larabawa su kori jagororin Hamas da ke cikin su, musamman Egypt da Qatar, tunda Hamas ne yanzu ba su son zama lafiya, haka za a yada. Abu na uku kuma, idan suka tirje suka ce ba mu yadda ba da ƙarfi, to dama ana tattara dalilai ne na dawowa da faɗa, faɗan kuma wanda zai zama na region. Daga cikin dalilan akwai batun ƙwace makamai a Hezbollah. In Hezbollah ta ƙi yadda, Lebanon suka kasa, Isra'ila za ta koma da yaƙi da Hezbollah. Shi yasa Hezbollah sun riga sun yi ma wannan shiri sosai. Idan kuma Hamas ta ƙi yadda, za a koma yaƙi da Hamas. Komawa yaƙi da Hamas, dama dai Yemen tana nan tana yaƙi da su, shi zai ba su damar su kai hare-hare miyagu a Lebanon, su kai su miyagu a Yemen. Ana ma hasashen kila hatta tactical nuclear weapon suna son su sanya ma Yemen ga dukkan alamu. To ta dama zari'a ce ake neman ma Netanyahu da zai yaƙi Iran ko kuma da zai sake kai ma Iran hari. Shi yasa Turawa suka ce sun soke yarjejeniyar 5 plus 1, suka dawo da snapback, domin a ce yanzu Iran ta ita ce ta yi violating yarjejeniya. Kuma shi yasa ake tunanin Hamas waɗannan sharuɗan ba za ta yarda da su ba. Idan ba ta yarda da su ba, sai a ce Iran na goyon bayan Hamas, don haka Isra'ila tana da damar ta kai ma Iran hari tunda ita ke ba Hamas makamai. Daga nan yaƙi ya barke. To abun da gamayya Ahzabu ba su sani ba, su muminai idan suka ga gamayya Ahzabu ta tunkaro su, cewa suke yi: haza ma wa adanallahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Duk yadda za su haɗe musu kai, babu abun da zai ƙara ma 'yan gwagwarmaya sai tirjiya. Waɗannan ƙasashen na musulunci da aka ga sun fara kirki yanzu suka dawo suka koma rakiyar Trump, ba zai damu 'yan gwagwarmaya ba. Haka ba zai damu Hamas ba, ba zai damu Jihadul Islami ba. Bindiga ce ta ba su nasara, kuma bindigar za su riƙe, kuma Isra'ila sai ta bayyana ma kowa a duniya cewa Hamas ta yi defeating ɗinta a Gaza. Wannan sai ya faru. Duk tsulla da suke yi kar wannan ya faru ne, kuma sai ya faru. Fatan mu Allah ya nuna mana lokaci, ya ƙara mujahidai juriya, ya ba su nasara, ya taimaki raunana a duk inda suke, kuma mu ma ya gyara zukatanmu, ya zama mun kama hanya da tafarki na tirjiya ga azzalumi da kuma tirjiya ga zalunci, domin mu ma mu kai ga nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.